Mutum aƙalla 16 ne suka mutu sannan ɗaruruwa suka jikkata a zanga-zangar da matasa suka gudanar don yin adawa da gallazawar da 'yan sanda suke yi wa mutane a ƙasar Kenya. An kama gwamman masu zanga-zangar. Shugaban Kenya William Ruto ya jaddada cewa gwamnatinsa ba za ta amince da masu karya doka ba. Ya shaidawa 'yan sanda cewa yana goyon bayansu 100% kuma 'yan sanda ne ke da alhakin tabbatar da tsaro da kare rayukan jama'a da kayayyakinsu a ƙasar Kenya, a cewar gwamnatin ƙasar. Ta ce tana goyon bayan zanga-zangar lumana, sai dai ta yi amfani da ƙarfi kan masu zanga-zanga, inda 'yan sanda suka riƙa harba tear gas da harsasai da ruwan zafi kan masu zanga-zangar. Tarzomar ta ɓarke bayan wasu sun riƙa fasa shaguna tare da sace kayayyaki. Masu zanga-zanga a garin Kikuyu sun ƙona wani ginin kotu. Yanzu dai an rufe makarantu da shaguna da dama, a yayin da ake fargaba cewa tarzomar na iya watsuwa zuwa wasu yankunan. Kazalika gwamnati ta toshe gidajen watsa labarai, lamarin da ya tilastawa kusan dukkan gidajen talabijin yin amfani da shafukan sada zumunta domin bayar da labaran zanga-zangar. An yi zanga-zangar ce bayan wani gangami da aka gudanar a makon jiya game da rasuwar wani fitaccen mai amfani da shafukan sada zumunta na ƙasar Kenya a hannun 'yan sanda.